Tunani na mutum ɗan adam dai mai hankali, yanzu a ce mutum yana kwamishina, duk ya misali wani abubuwa da aka lissafa ya yi su ba tare da sanin gwamna ba. Shi fa ba shine gwamna ba, ba kuma mataimakin gwamna ba. Na fi zargin tunda shi dan ma'aikaci ne ga gwamna na wancan lokacin, ba maki shine ya sa shi ya yi wannan abubuwan. To, da farko dai kwamanda ba zan ce ban da alaka da shi ba, duk da yanzu ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kuma ba kusan tafiya ɗaya muke ba. Shi yanzu ɗan jam'iyyar APC ne, ni kuma ina jam'iyyar NNPP. Amma kamar yadda na faɗa a baya, ko da wacce irin jam'iyya yake, alaƙa ta da shi ta mutuntawa, ta girmamawa, ta tsohon mai gida, ta wani wanda ya taimake ni, ba zan taɓa mantawa da wannan ba, kuma ba zan daina mutunta shi ba. Wannan zargi da kamar yadda ka faɗa zargi ne, kuma shi zargi a koda yaushe ai baya tabbata sai in an ce alkali ne ko kuma kotu ce ta tabbatar. Sannan kuma abin da ni nake so, ba kare shi zan ba, tunda ni bana cikin hurumin yanzu zan kare shi, domin ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Ina ganin 'yan jam'iyyarsa su ne ya kamata su fito su kare shi. Ni kuma tunda yanzu da a ce kamar mai girma gwamna ko wani jami'in wannan gwamnati da nake ciki ne aka zarga da wani abu makamanci haka, zan fito in kare shi. Amma dai 'yan jam'iyyarsa su suke da haƙƙi da ya kamata su fito su kare shi bisa akasin abin da aka faɗa. Kuma dai abin da zan faɗa a nan shine, kai ma ka ce zargi ne. Kamar yadda muka sani, ba na jin kwamishina yana ba da approval na kashe kuɗi, a ce kuɗaɗe har irin biliyoyi irin wayannan. Ni na fi zargin a ce ba mamaki wannan abubuwa gwamna ne ya yi. Amma tunda duka in mutum yana aiki a ƙarƙashin wato principal ɗinsa, in abu ya zo za a iya alakanta da shi, za a iya alakanta shi abin da shi, amma zai iya yiwa shi ɗan aike ne. Ni abin da na fi zargi kenan, ba na zargin cewa kamar wani abubuwa da aka alakanto ma a cewa shi ne. Na fi zargin a tunda shi ɗan ma'aikaci ne ga gwamna na wancan lokacin, ba maki shi ne ya sa shi ya yi wannan abubuwan. A nawa tunanin fa kenan.
Amma kana ganin anya ko za a ce irin wannan za ta iya faruwa?
To, saboda Allah yanzu mu tambaye kanmu mana, kai yanzu kana tunanin, a tunani na mutum dan adam dai mai hankali, za a iya cewa mutum a ba kariya kamar yadda na faɗa ba ni ne zan kare shi ba tunda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma kamar yadda na ga akwai alaka ta tsohon mai gida kuma ta mutuntawa, dole kuma za kuma ko da ma babu wannan, za ka iya fitowa ka ba da uzuri akan abin da kake ganin naka tunanin. Yanzu a ce mutum yana kwamishina, duk ya misali wani abubuwa da aka lissafa ya yi su ba tare da sanin gwamna ba. Shi fa ba shine gwamna ba, ba kuma mataimakin gwamna ba. Kwamishina abubuwa ba gwamna, babu sanin gwamna a kai.
Amma tun da kai tun da kai an yi gwamnatin da kai, kana ganin hakan zai iya faruwa?
Ina ma wannan tambayar. Shi ne na gaya ma, ai irin wannan abun ba na taɓa tunanin irin wannan abun zai faru, ba wai a ce ba gwamna ba ne yake da hannu a ciki. Ina ganin kamar shi rashin adalci ne ma a ce shi Murtala ne wannan abu, shi mai gida na Murtala ne wannan abu. Na fi tunanin a ce gwamna ya sa shi. Wannan shine ina ganin a in zamewa junan mu adalci kenan a faɗa. Kuma kai ka sani ɗan jarida ne, ba da za a ce kwamishina kaɗai ya iya kashe irin wannan kuɗaɗen ba tare da sa hannun gwamna ba, in ma an kashe kuɗin kenan.
Wato kana ganin yanzu kamata ya faɗaɗa bincike.
Yawwa, a dai nemo wanda dai ya kashe kuɗin ko kuma wanda ya duk wayannan abubuwan da ake zargi suke kansa, amma ba na tunanin shi mai girma kwamanda ne wannan abubuwan gaskiya.
To wai baka ganin garin bincike binciken nan kar a je a tono wani bankaɗe bankaɗe?
To, ai yanzu ma ga ba mu san yadda aka yi aka bankaɗo ko aka binciko wani abun ba, tunda misali shi ɗan Bello ɗan jarida ne kuma yana faɗan kaɗanya, ya daki wancan jam'iyyar, daki wancan jam'iyyar. Ina ganin jiya nan nake magana na yi posting inda na ga mutane suna attacking ɗinsa, na yi posting nake cewa mutane kawai ɗan Bello ya ci gaba da sabgasa. Kaga ban ma san wannan abu zai faru ba. Kawai in abu ya faɗa abin da ya ma daɗi ka yayata, in bai ma daɗi ba ka kawar da kanka ma baka ma san yayi ba. Saboda in kai kana murna ya taɓa ɗan jam'iyyar can, gobe zai taɓa jam'iyyar ku. Shi tunda haka Allah ya kawo nashi yanayin na zungure zunguren kenan.
To yanzu wace shawara za ka ba 'yan uwanka da ka baro a jam'iyyar APC?
Su fito su kare ɗan jam'iyyar su, shine abin da ya kamata, su fito su kare ɗan jam'iyyar su. Wannan abubuwa dai da ake zargin ɗan jam'iyyar su, su fito su kare shi. Ai ba wani ba ne, ni yanzu bai kamata ma dan dai saboda kamar yadda ka san alaka ta da shi yasa za a tambaye ni. Kuma ya kamata a ce su suka fito yanzu suka cika duka kafafen yaɗa labarai na social media da na su ainihin na gidajen rediyo ko talabijin, su zo su kare ɗan jam'iyyar su cewa ga wannan abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba.
Amma yanzu a ce ni ina wani dan wata jam'iyya ma a ce ni zan kawo musu ɗauki, kaga wani abin kunya ne.